من الشيطان الرجيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna Juma'a nawa ga watan Musulunci? Ta 18 ga watan Rabiul Awwal ko? Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da nawa ga watan albashi? 14 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Muna cikin Suratul Anbiya, za mu tashi aya ta 92. Idan ana bai da karatun wancan sati mun kawo kissar ita na Maryam alaihi salam wadda Allah madaukakin sarki ya kawo mana cikin wannan sura cewa wallati ahsana farjaha fa nafahana fiha min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin. To bayan kawo kissar na Maryam alaihi salam sai Allah madaukakin sarki ya kawo wannan aya. Allah ya ce inna hadhihi, haƙiƙa wannan ummatukum ummatan wahida, al'umma kuce al'umma guda, da haɗe ake, ba wani bambanci, mutane ba su da wata kabilanci, wanga bai cewa shi a daidai, wanga bai cewa shi a daidai. Allah ya ce da haɗe ake, kana nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirina. To Allah ya ce wa ana rabbukum, kuma ni ubangijin ku nake, don haka fa abuduni, ku bauta mini ni kadai. Kalimar fa abuduni ay fa wahiduni, ku kadaita ni ni kadai a wajen bauta, kada ku haɗa kowa tare da ni a wajen bauta. To bayan Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan cewa a cikin wannan aya cewa lallai al'umma da addini guda ake, babu wani bambanci. Wato Imamul Hassan bin Hassan Albasari, almajirin Abu Abdullahi bin Abbas, ya faɗi ya ce cikin wannan aya akwai bayani, Allah na bayanin tsoron Allah da aga mutane da abin da yake zo musu na abin da shi ɓangaren sunnarsu. To sai bayan Allah madaukakin sarki ya jarabe su da wannan, sai daga baya mutane suka samu bambanci, aka samu bambancin ra'ayi. Shine Allah ya ce fataqaddau
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Allah madaukakin sarki ya ce wata qadda'u amrahum bainahum. To sai al'amuran su mutane sai ya rarrabu tsakankanin su, mutane suka wanga ya ja tawaga, wanga ya ja tawaga, aka rarrabu. Kullun ilaina, Allah ya ce dukkan su waɗannan mutane raji'una, za su dawo muna. Nan rarrabuwar da aka yi nan Allah haka ya kaddara. Kana nasu ummatan wahida fa ba'asa Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina. Da al'umma haɗe ake. To sai mutane da suka rarrabu, Allah sai ya aiko manzanni don a bayyana da hanyar gaskiya da kuma shari'a, sannan a gwada mutane kuma hanyar da ba ta gaskiya ba. Ibn Kathir a Dimishki yake cewa a hadisi wanda Abdullahi dan Abbas ya yi ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, nahnu ma'ashiral anbiya'i auladun ilatin dinana wahidun. Mu taron annabawa gaba ɗaya 'ya'ya guda muke, kuma addini mu addini guda ne. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Lalle kowane daga cikin jama'a Allah ya sanya ma kowace al'umma shari'a da kuma hanya ta farki wadda za a bi a gane gaskiya. To da mutane suka yi saɓani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi cewa lalle al'ummar Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72. Sai ce wasa taftariqu ummati ala 73 milla. A wata ruwaya wasa taftariqu ummati ala 73 firqa. Sai ce kulluhum finnar.
Da sanu al'ummata za su kasu kashi 73. Sai yake cewa dukkanin waɗannan ƙungiyoyin nan gaba ɗaya duk wuta suka yi, illa wahida, banda abu guda, ita ce abinda annabi yake sama da shi da sahabbansa. To mutane da suka rarrabu, wanga yayi nan, wanga yayi nan, kowa ya ja tawaga, Allah ya ce kullun ilaina raji'un, dukkan waɗannan za su dawo mana in musu hisabi a ran tashin alkiyama. To in an zo ranar alkiyama za a yi hisabi, sai Allah ya ce fa man ya amal
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Allah ya ce to fa man ya amal, duk wanda ya aikata aiki mina salihati, na aiki na ƙwarai, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini lokacin da ya aikata aikin, sai Allah ya ce to fala kufrana li sa'ihi, babu butulci ga aikin da yayi, za mu saka masa da aikin da yayi, wa inna lahu katibun, kuma lalle mu za mu rubuta aikin nan mu zo da shi a ran tashin alkiyama. A wata aya Allah na cewa wato su kafirai idan an zo alkiyama za su ga aikin da suka yi har sun manta da wani aiki, har suna mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Duk aikin da bawa yayi Allah yana sane da shi, kuma za a zo da wannan aiki a ran tashin alkiyama. Don haka da aikin da ka tuna da wanda kan manta da wanda ka yi yanzu da wanda za ka yi, Allah ya ce zan zo da shi a ran tashin alkiyama. Amma malamai suka ce Ubangiji yana goge miyagun ayyuka ga bayi idan sun tuba daga sabo. Wanda duk ya saba ma Allah sai ya tuba, to aiki ne wanda yayi za a hurhura masa wannan aiki sai ya koma kyakkyawan aiki. Allah ka sa mu dace. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa inna lahu katibun, haƙiƙa mu za mu rubuta aikin da yayi ranar tashin alkiyama za mu zo masa da shi. A wata aya Allah yana cewa inna la nudiyu ajra man ahsana amala, lalle mu ba mu walakanta lada wanda ke kyautata aiki. Duk wanda ke aiki na ƙwarai Allah ce to ba mu walakanta lada, sai a ranar tashi alkiyama za mu zo masa da wannan lada. Allah ka sa mu dace. Wa haramun ala qarya.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
To Allah ya ce wa haramun, kuma haramun ne ala qaryatin, akan alƙarya. Nan ana nuna alƙarya, ana nuna mutanen alƙarya. Domin in Allah ya faɗi alƙarya kawai aka batta haka nan ba a faɗi mutanenta ba, to kaga babu ma'ana. Kuna jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mun aiki dawaki, ana nuna mun aika mahaya dawaki. Wa iza arna an nuhlika qaryatan amarna mutura fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Kaga nan cewa wa iza arna an nuhlika qaryatan, ai wa iza arna an nuhlika ahla qarya. Allah ce idan muna son mu halaka mutanen gari, wato ma'ana mutanen da suke cikin gari, in muna son mu halaka su, sai Allah ce amarna mutura fiha, masu ni'ima sai mu umurce su, fa fasaqu fiha, su kama saba ma Allah. In Allah na son gari ya rede shi gaba ɗaya, duk wanda alhaji mai hadi a je cikin gari sai ya zama ba mutumin kirki na ba, sabon Allah yake. Allah ya ce fa haqqa alaiha alqawlu, wato azaban mu sai ta wajaba gare su, fa dammarnaha tadmira, mu darkake su darkake. Allah ya kare mu. To nan alƙaryar da Allah ke ni haramun ala qaryatin, haramun ne akan mutanen alƙarya a halaknaha, wadda muka halaka, annahum la yarji'un, cewa su ba za su dawo ba. In muka halaka mutum bai dawo a duniya. Don haka wanda ke cewa wai rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Waɗanda suka mutu ba su yi aikin ƙwarai ba za su ce Ubangiji ka maishe mu a duniya don mu yi aiki na ƙwarai. Ah, to ai Allah ya ce ba mu raya kuma a cikin duniya, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Ai mun raya ku wanda duk ya kamata shi wa astu ya wa astu cikin wannan raya wanda muka yi. Ba ku shirya ba, ba ku bi Allah ba sai yanzu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce kawai mutum ke faɗi. Sai Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Allah ya kare mu. To hatta idza ya futihat,
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
To in an ka halaka mutanen alƙarya suna sabon Allah ba su tuba ba, bayan an halaka su Allah ya ce to ba a dawowa da su a duniya don su yi gyara, Allah ya riga ya kare da su, sai dai alkiyama kowa ya binciki aikin da sai Allah ya ce hatta idza futihat, har sai idan Ubangiji ya buɗe ya ajuju wa Majuju, wasu dabbobi da aka ce ma ya ajuju wa Majuju, wahum su waɗannan dabbobi min kullin hadabin saman kowane tudu yansuluna suke kwararowa, duk inda baka tsammani a shiga ya ajuju wa Majuju za su shiga, kamar yadda hadisi ya ishara. To nan cewa an buɗe su kenan suna daure.
A mun karanta a cikin Suratul Kahfi cewa Ya'juju wa Majuju, wato wasu mutane sun sa sun yi musu katanga tsakankaninsu da jama'a. Wannan katanga an yi musu a Zulkarnaini ya yi ta ta rodo, aka damɓara gaba ɗaya narkakken rodo, har yake cewa fa idza jaa hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'adu rabbi ja'alahu dakka'a wa kana wa'adu rabbi haqqan. Wannan shine alƙawalin da Ubangiji yayi. Idan alƙawalin Ubangiji ya zo na busa ƙaho, to lalle za a rede wagga gina, sai su Ya'juju wa Majuju sai su kutso su shigo cikin duniya. In suka shigo cikin duniya, babu inda ba su shiga. Illa Imamu Suyuti a cikin tafsirinsa da shi da littafin Imamu Lalaka'i a cikin shari'a sun tafi da cewa lalle Ya'juju wa Majuju wasu dabbobi na suna kuka suna dariya, kuma duk duniya babu inda ba su zuwa yan bancin wuri uku: Makka da Madina da Baitul Maqdis. Ko su ba zuwa wurin Abbas yi ko da suka zuwa za su cimma wurin mala'iku sun jijjido suna tsaron wurin. Don haka ba su da incin su tsaya su halaka abin da a ciki da kuma jama'ar da suke da rayuwa a wannan lokaci. To Ya'juju wa Majuju suna daga cikin alamomin tashin alkiyama, ashratu sa'atul kubra, alamomin tashin alkiyama manya manya guda 10, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a tsayuwa alkiyama sai wasu abubuwa guda 10 sun bayyana. To daga cikin su akwai Ya'juju wa Majuju. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Buhari ya ce, manzo Allah, mata sa'a, manzo Allah, yaushe za a tashi alkiyama? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wa ma a'adattuha, mi ka tanadan mata? Kana tambayar tashin alkiyama, mi ka shirya mata? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ƙyale, bai ce masa komai ba. A hadisin Muslim cewa yayi, ma adattuha min kasrati salati was siyam, walakin ana uhibbu Allah wa rasulahu. Ban tanadan mata yawan sallah ba, ita alkiyama ba yawan sallah ne masu yawa ba, ban tanadan mata yawan azumi ba, sai dai ni da ke tambaya ga ina ƙaunar Allah, ina ƙaunar manzon Allah. Qala, sai manzon Allah sai sama ya ce, anta ma aman ahabbta yawmal qiyama, to kai kana nan tare da wanda hake so a ranar tashin alkiyama. A wata ruwaya da ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam yoshi da Abu Sakaho, a dai ruwayar Buhari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, iza duyi'atil amana fantazir sa'a. Idan aka tozarta amana, mutane ba su da amana, duk wanda za ka ba amana za ka ga ya canye ta, bai riƙin amana. Manzo Allah ce da kaga wannan lokaci to ku jira tashin alkiyama. Qala, wa kaifa ida'atuha ya rasulullah? Sai wani mutum ya sake tambaya ce, ya za a tozarta amana ya manzon Allah? Ta yaya za a ba mutum amana ya canye ta? Wani irin rashin imani ne? Manzon Allah ya muna bayani. Qala, sai ce, idza wustida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ba da shugabanci ga wanda bai cancanta ba, to ku jira tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu sai mu auna magani, in an ka ba da shugabanci ga wanda bai cancanta ba, manzo suna sama ya ce a jira tashin alkiyama. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Daga cikin alamomin tashin alkiyama babba akwai wato su waɗannan dabbobi Ya'juju wa Ma'juj. Akwai addukhan, wani hayaki wanda zai hitowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi cewa shi ma shina daga cikin alamomin tashin alkiyama. Akwai annar, wata wuta wadda za ta gadowa daga Yamal, za ta bungulo jama'a gaba ɗaya, tana ƙone hakukuwa da mutane. Wannan wuta ita ma tana cikin alamar tashin alkiyama babba. Akwai dulu'u shamsi min magharibi, harana maimakon ta bullo daga gabas za ta bullo daga inda taka faɗuwa. Akwai khuruju dabba, akwai hitowa wata dabba. Wannan dabba za ta yi tambari ga dan wuta ga goshinsa da dan aljanna ga goshinsa. Allah ya kare mu da wuta. To wannan alamar tashi ne. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Daga cikin alamar tashin alkiyama akwai nuzulu Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam zai jido daga sama. Manzon Allah sai sama ya wadi cikin hadisi cewa yushiku an yanzila Isa ibn Maryam fikum yaqtulu al-khanzira wa yaksuru as-saliba wa yufidu al-mala hatta la yaqbalu ahadun minkum. Yayi kusa Isa dan na Maryam ya jido cikin ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kare kuros, ya kashe alade, duk inda adda aladu ya kakkashe su. Sannan dukiya ta yawa, za a mulmula dukiya cikin baro a baka, sai ka ce inda jiya na mi zan yi da dukiya ce ba wani don Allah ni na wadata. Yana daga cikin alamar tashin alkiyama. Sannan akwai khuruju wato ad-dajjal, wato wani dajjal zai hito, shi ma fitowa ta yi zai hito a babu Lut kamar yadda hadisi ya nuna. Kuma wannan hitowa ta yi da ijiya guda a goshinsa an rubuta kafin fa'un ra'un kafara, hadisi Muslim. Sannan zai fito zai zagaye dukkan duniya. Annabi Isa zai yin addu'a Allah ya halaka shi. Dajjal hadisi ya nuna cewa yana bayyane yanzu, amma da sai an ɗaure shi cikin wata rijiya. An ce Abu Darda ya zo a cikin wata rijiya cikin Yamal, ya kada guga da niyyar ɗebo ruwa. Ko da ya kada sai ji an riƙe guga, sai ya ja, sai ji an ja, ana son a hisga shi a tura shi cikin rijiyar. Sai yake cewa waye?
Sai ce kai ko waye? Sai ce ni Abu Darda as-sahabil jalil, sahabin manzon Allah ne. Kai ko wane? Sai ce shi Dujjal ne. Sai yake tambaya cewa annabin ƙarshe ya bayyana? Sai ce annabin ƙarshe ya bayyana har ya rasu. Sai ce an yi kusan kwance ni. Wannan ruwaya a cikin Tambihul Gafilina na Samarkanda ya nuna cewa Dujjal akwai shi, ba magana jaka mai tutun bula ce ba, a'a, wata talitta ta, tunda manzon Allah ya faɗa muna ma cikin sallah ka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabri wa min fitnatil masih Dajjal. Kaga akwai shi. To tunda manzon Allah ya ce ko roki Allah tsari daga gare sa, har ya kawo hadisin cewa wanda ya harrace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, ya fahimce su, ya san ma'anar su, Allah zai tsare shi daga fitinar masihi Dajjal. Kaga ya nuna akwai Dajjal. To yana daga cikin ashradu sa'atul kubra, alamar tashi alkiyama babba shine bayyanar Dajjal. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Ya Ajuju wa Majuju, waɗannan dabbobi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafi sharrin halitta a duniya, mafi sharrin halitta a duniya. Warinsu in sun mutu gaba ɗaya, wata tsutsa za ta shiga a tsakankanin wato hantunoninsu, za ta kakkashe su gaba ɗaya. Za a waye gari gaba ɗaya babu wani abu wanda za a ji sai warinsu har kusan kwana 40, sannan Allah ya saukar da ruwan sama, wanda ruwan saman nan kamar za su taho da kabri kamar laka, sai su fitar da tsire ga dukkan mutanen da suka mutu. Sannan na Ubangiji zai tayar da mutane a ta yi mahashar ƙasar da za a yi tashin alkiyama. Allah ka ba mu zuwa da kyau. To shine Allah ke ba mu labari cewa hatta idza futihat ya ajuj wa ma'juj, har sai an buɗe waɗannan dabbobi ya ajuj wa ma'juj, wa hum min kulli hadabin yansilun, saman kowane tudu za su kwararo su hayo su zo su canye mutane. Allah ya kare mu. A lokacin waqata raba alwa'dul haqq.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة، يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
To ya juju wa Majuju da sun bayyana fa, shikenan alkiyama ta tabbata. Shine Allah ya ce waqat rabal wa'adu la haqqu, alqawli na gaskiya ya kusanto, shine alqawlin tashin alkiyama. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Fa iza hiya, sai ga ta ita alkiyama nan, zaka ga absarul ladina kafaru, idanun waɗannan da suka kafirta, shakhisatun, sun fifito ga hili. Wanda duk yake kafiri, in an ka yi busa ƙaho na tashin alkiyama, za a ga idanunsa ga hili sun tutturo. Allah ya ce suna cewa ya wailana, ya kai tunmu, ya halakan mu. Allah ya kare mu. Don haka jama'a musulmi, babu abin da ya kai musulunci, ni'imar musulunci da ni'imar aqida ta addini, babu abin da ya kai shi. Duk wani abu wanda ka gani Allah bai baka ba, inda yayi ka musulmi, to ka gode ma Allah. Lallai ni'imar musulunci shine a abin alfahari, kuma shi ɗaya za ka wayewa gari a ranar tashin alkiyama, Ubangiji duk laihin da ka yi masa ana iya tsammanin cewa za ka samu rahama Allah. Amma duk wanda ya mutu yana shirka ko yana kafirci ko yana zuwa wajen bokaye ko wasu abubuwa na bidiyoyi suna bayyana garai, kuma ya mutu bai tuba ba, to wannan ana ji masa kyakkyawan mugun ya cika. Allah ya kare mu. Kafirai za su ce ya wailana, ya kai mu, kad kunna fi ghaflatin, mun kasance mun rabu kana min haza, daga wannan lahira, bal kunna zalimin, mun kasance azzalumai, mun zalunci kawunan mu. Ya kamata mu yi imani, ba mu yi imani ba, yanzu ga sha alkiyama ya isko. Irin wannan hasara ba su ɗaya za su yin ta ba. Duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah abin bauta, shi ma zai yi wannan da na sani a ran tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Shine sa Malam Abdullahi Gwandu ya kawo kissa wani mutum a cikin littafin sa Masalihul Insan al Muta'alliqu bil Adyan, cewa wannan mutum ya waye gari babu aikin da yake so yayi yan bancin hidima lahira, ya gyara masallaci, ya hidima ta karatun Alkur'ani. Haka ya waye gari yana ta ibada har Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa. To da ya karɓi rayuwarsa, sai mutane suka zo suka ɗauki kabarinsa abin bauta, kamar yadda muke ciki a halin da muke cikin su. Mutumin kirki ya mutu yana ibada, ya mutu yana tsoron Allah, maimakon ya masa addu'a sai ka zo ka tare kabari ne kana roƙo ne. Kana roƙo ne, kaga kana jingina wani matsayi ga Allah subhanahu wataala ga wani bawa cikin bayan Allah. Wannan shirka ce babba, roƙon kabari. Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'ukum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In tad'uhum, idan kun kira kabari, ga wadda take cikin makabarta, Allah ce in kun kira su la yasma'u du'a'akum, ba su jin kiran. Da zaka zo yanzu wajen wani kabari ka kama kira ne da suna ne, ana ce masa Ibrahim, ka kama kira ne Ibrahim Ibrahim, Allah ya ce baya jin ka, bai karɓa ma. Kuma ko da Allah ya ce walau sami'u, da ma sun jiya suna jin kiran da Allah zai mai san musu ji cikin kabari su jiya, Allah ya ce mastajabu lakum, ba su karɓa muku.
Saboda sun san me? Sun san shirka. Don haka wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar tashin alkiyama za su kafirce ma shirkar da kuka yi musu ko hada su da Allah a wajen bauta. Allah ya ce wala yunabbi a roki kabari, amma ba laihi ba ne a je ziyara, sai a wai ma su waɗannan gawawwakin addu'a, Allah madaukakin sarki ya haska kabarin. Wannan ya halatta. Manzon Allah dama ya hana ziyara, dama amma zuwa ziyara ko kabari ba a zuwa. Kuntum nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Kun kasance na hana ku zuwa ziyara saboda shirkar da ake yi da bid'o'i, amma yanzu ku je ku yi ziyara domin ziyara yana tuna ku lahira. Shine sa manzon Allah wata rana yana ɗakin na Aisha, mala'iki Jibril ya zo sai ya kwankwasa masa, sai ya fito, ya jawo zani ya lulluɓe, ya jawo gambu da labule, ya ja gambu kawai sai ya fita. Jibril ya ce ma manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah na gaishe ka, ya ce a gaya maka zo makabartar Baqiya kai musu addu'a. Nana Aisha tana ganin manzon Allah ya sulale, ita ma sai ta jaye wannan zane, sai ta daura hijabi kawai sai ta hito, ita ma ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiya. Annabi ya ƙara sauri, ta ƙara sauri, in ya tayi a hankali ta tayi a hankali, sai da suka isa makabartar Baki. Da suka isa makabartar Baqi'a tana tsaye baya, sai dai manzo Allah ya ce assalamu alaikum ahla diyar qaumin minal mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun, antum salafuna wa nahnu bil athar, as'alu Allah lana wa lakum al afiya, Allahumma ghfir li ahli Baqi al gharq. Yayi musu addu'a doguwa. Nana Aisha take cewa daɗe tsaye yana addu'a, ni ma na daɗe tsaye ne addu'a. To lokacin da ni fahimci zai dawo, sai ni jiyo cikin duhu na ne riga shi tahowa. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai cimma na Aisha radiyallahu anha tana shashaka, alamun kamar ta yi wata tahiya, sai yake ta satta yake ce mata na baki kina bacci kuma yanzu na ji kina nishi. Ta ce ba komai ya rasu. Ya ce ki gaya mini ko ubangijin da yake sama al'arshi ya sanar da ni. Da ce eh lallai ya gaskiya ne, muna kwance ne ga ka hito a hankali, ka jawo labule a hankali, ka jawo zane a hankali, ka hita ka ruhe gambu, ni ma sai na hita. Sai manzo Allah ya dariya ya ce ah, halan shaidanin aljanin ki ya zo wajen ki ya miki waswasi, ya nuna miki zan tahi wajen wata daga cikin matata in yi da kwana na in ɗauki haƙƙin ki in kai. Mu annaba ba mu zalunci. Sai na Aisha ke cewa to ai ya Rasulullah ba ni dai da shaidani ba, kowa na da shaidani na aljani. Sai abin ya koma kamar hira. Sai manzon Allah sai ya ce to Allah ya aiko Jibrilu ya ce in je in wa mutanen baki a addu'a, yi musu dogo addu'a. Shine sani zo ne musu addu'a. Wannan Albani ya kawo cikin Ahkamul Jana'iz halaccin cewa mace ya halatta je makabarta ta wa gawa addu'a, amma ba ta roki wannan gawar da Allah ya wa rasuwa ba. To yanzu duk wanda ya mutu yana shirka zai ce ya kai ne, ya kasance ya rabkana da wannan yini, sannan kuma ya zamo cikin waɗanda suka yi zalunci. Allah ya kare mu. To mu taimaka.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Hadisi ya tabbata, hadisi daga Samwan ibn San'an, Allah shaida da shi, yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ambaci ad-Dajjal, wato Dajjal ɗin ga wata rana da ya ambaci bayanin Dajjal, fa khafa da fihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya noci kai ne, warafa sa ne daga kansa, hatta zanannahu fi nahiyatin nakhl, sai da muka yi zaton Dajjal ɗin yana cikin itacen dabino gashi. Suna ganin itacen dabino da suke kusa, suna ganin kamar ga Dajjal ɗin tahowa da shi, saboda ambaton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Fa qala, sai annabi ya ce masa habbai, gairu dujjal akhwafani alaikum, wani dujjal shine hi tsoro gare ku, ba dujjal ɗin gada zai tahowa ba alama tashi, a akwai abin da ya hi dujjal wanda ni hi muku ji tsoro, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in yakhruju wa ana fikum, idan dujjal ya fito ina cikin ku ban mutu ba, fa ana hajijuhu dunakum, to ni zan tsaya muku in kare ku kuma bayan ku, ma'ana zan hana dujjal din ya zo ya yaƙe ku. Wannan ya nuna cewa dujjal din zai fito manzon Allah bai da rai. Wannan hadisi yana nuna cewa lallai za a busa ƙaho, manzon Allah sai a sama ko da dujjal zai bayyana annabi bai da rai. Wa in ya kharuj, in ko dujjal ya fito, walastu fikum, ban cikin ku, fa kullu mri'in hajiju nafsi, ko wani mutum ya tsare kai ne. Don haka kenan nan manzo Allah ya ba mu idea cewa dujjal zai hito, in ya hito yana tare da mu, annabi na da rai bai rasu ba, to zai yi mi, zai tsaya muna gaba gare ya hana muna ya cutar da mu. Amma in dujjal ya fito manzon Allah bai nan, to kowa ya kare kai. An gane ko? Wallahu khalifati ala kulli muslim, Allah shine wakili na akan kowane musulmi. Wa innahu, shi dujjal, shabun matashi ne, ja'adun wanda yake da kabri, kadidun dan guntu, ainihu dafiyatun, ijiya ta yi ya karama ce kamar kwalfar dabino. Wa innahu yakhruju khallahu baina sham wal iraq, zai fita ya bayyana, zai yi banna tsakankanin ƙasar Siriya da ƙasar Iraki. Fa'asa yaminan wa shimalan, zai yi banna gehen dama Zai yi ɓanna gehen hagu, ko ina Dujjal zai zo ya yi ɓanna. Ya ibadallahi, ya ku bayan Allah, usbutu, ku tabbata akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qawla sai muka ce, ya rasulullah, ma lubsuhu fil ardi, kwana nawa Dujjal zai yi yana gaban na? Kala sai ya ce 40 yawman, zai yi kwana 40, amma kowane kwana 40 ɗin nan yini guda kamar shekara guda yake namu na yanzu. Don haka zai daɗe shi na ɓanna. To Allah ya kare mu. To kun ga Dujjal da hadisi ya nuna cewa zai bayyana, amma da ƙarshe Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa za a yi Annabi Isa alaihi salam zai yi addu'a Allah ya kashe shi. Allah ce innakum wa ma ta'buduna min dunillah, lalle ku da duk abin da kuke bauta kuma bayan Allah, hasabu jahannama, duk itacen jahannama kuke. Duk gumakan ga da aka sassaƙowa ana bauta ma, da waɗanda ke ɗobo itatuwa, da waɗanda ke zuwa wajen duwatsu suna bauta musu, Allah ya ce da ku da su da duk abin da kuke bauta, Allah ya ce kun zama itacen jahannama, antum laha walidun, a cikin wannan wuri za a tusga ku. Allah ya kare mu. Law kana haula'i
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
To law kana haula'i, Allah ya ce da waɗannan da suke bauta sun kasance alihatan, waɗannan alloli da sun kasance suna iya taimako, Allah ya ce ma waraduha, da ba su shiga wuta ba da su. Da ku da kuke bauta mu allolin ga da su allolin, inda suna iya taimakon ku, Allah ya ce da ma waraduha, da ba su bari kuka shige ta ba. Sai Allah ya ce wa kullum fiha khalidun, dukkanin su da su gumakan da su masu bauta musu, Allah ya ce za su dawo a cikin wannan wuta. Allah ya kare. Lahum fiha zafirun.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
To lahum, yan wuta suna da zafirin, wani rura, fiha a cikin wannan wuta, wahum su kuma fiha a cikin wutan nan la yasma'una, ba a sauraren su, ko da sun yi magana Allah bai sa a ji magana su, balantana a taimaka musu. Allah ya kare mu. Innal ladzina sabaqa lahum min al-husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shaida da shi, ya ce dan wuta idan an sanya cikin wuta, yadda wama a cikin wuta bai hita ba, to yana gurin gaba ɗaya a kawo shi bakin ƙofa daga baya a hissai saboda azaba wuta, Allah ba zai masa ba. Don haka wuta jama'a ba ta da sassabci, babban bala'i ne wanda Allah ya tanadan ma kafirai, Allah ya kare mu. Sai Allah ce amma innal ladina, lalle waɗannan, sabaqan lahum minal husna, wanda aiki mai kyau ya riga ya gare su, ma'ana kalmar shahada, Allah ce ulaika, waɗannan, mubaduna, za a nisanta su an ha daga shiga wuta. Ma'ana waɗanda suke da imani, suna da aƙida ta tauhidi, Allah ce su kan za a nisanta su daga shiga wuta a ran tashi alƙiyama. La yasma'una hasisa.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
To la yasma'una, su yan wuta ba su sauraren hasisaha, sautin wuta, wannan gugin nan na wuta ba su ji. Wahum su fi ma ishtahat anfusuhum khalidun, duk abin da rayukansu suke shawa a cikin wuta, Allah ya ce an kawo shi yana nan da wame da shi za su unwani a ranar. Allah ya kare mu. La yahzanuhum al-faza'ul akbar.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Na'am, to Allah madaukakin sarki ya ce la yahzanuhum al-faza'ul akbar, al-faza'ul akbar wato tsoro wanda yake mafi girma, la yahzanuhum, baya bata musu rai. Wa tatalaqahumul mala'ika, wato kuma mala'iku za su haɗu da su. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, sai su ce musu wannan yini ne wanda Ubangiji ya kasance shine muku alƙawari. Mutanen kirki kenan waɗanda adda sabaqan lahum minal husna, su ne Allah ke ba mu labari. Allah ka sa muna cikin su.
Amin.
To sai Allah ya ce mi?
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Na'am, hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Abu Dawud da Dayalisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu man ahabba an yu'bada min dunillah fa huwa ma'a abdihi ma abadahu innahum wa ma ya'buduna ila akhir hadis. Wato duk wanda ke son Allah madaukakin sarki ya nisanta shi da wuta, to ya mutu kada ya yadda ya bauta ma wani Allah. Yanzu kana gani in kana shiga social media, kana gani yadda ake abubuwa na shirka, sai hankalinka ya tashi. Abubuwa na shirka, a faɗi kalmomi, mutum yana zaune ana faɗa mai shi Allah, shi akaza, shi akaza, yana zaune kuma ya ƙi hana mutane, kuma ya yarda da wannan kalmar da an ka jingina gare shi. A ce masa gausi, a ce Allah na cikin alkibbarsa, a ce ba mai iya mallaka sai shi, ba mai azurta sai, yana zaune ana mai kirari, ana ce mai shi an manzon Allah, shi Allah, shi akaza, yana gani kuma ya kasa hana saboda bai dan mulki. Allah ya kare mu. To wannan abubuwa duk shirka ce. Allah madaukakin sarki ya kare rayuwar mu. Allah ce yau ranar alkiyama na ɗauyi sama, Allah ce za mu naɗe sama ka ɗayi sijilli, kamar yadda muke naɗe takardun ne lil kutubi na littafai. Yadda kasan kana samu takarda a nan nade ta, a lankwashe ta, a naɗe ta, Allah ce haka za mu naɗe sama. Allah ce kama ba da ana awwala khalqin, kamar yadda muka fara farkon halitta, Allah ce nu'iduhu, za mu maishe ta. Yanzu kun ga farkon halitta, Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwal alimul qadir. Ubangiji shi ya halicce ku cikin rauni. Da kana ƙarami, an ka haihe ka kana jariri, ai rauni gare ka, ba ka yi komi. Lam inna hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an maskura. Ba kowa hake ba, wanda ya san sunan ka, ba wanda ya san, ba ma ambaton ka, kana jariri, kaga kana cikin rauni. Allah ya ce summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Allah ya ce sai muka sanya ma mutum karhi bayan rauni, sai ka zama balagagge, ka zama mai karhi, kana ya komi. Allah ya ce summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Allah ya ce sai muka sanya ma hurhura da tsufa bayan karhin da aka gare ka. In ta yi ta ya kai shekara 60, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. To rayuwa kana ta tahiya ana ta rage ta, kana ta tahiya ana to da Allah ya yi ka kana farkon halitta, Allah ce sai mun maida halitta na inna kunna fa'ilin. Allah ce kuma mu sai mun aikata haka. To Allah ka ba mu zuwa da kyau. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi cewa inna Allah yaqbidu yawmal qiyamati ala ardin. Allah madaukakin sarki zai jimke ƙasa da hannayensa, wa takunu samawati bi yamini, ita ko sama za a nade ta ita ma da hannunsa na dama. Ƙasa za a nade ta, sama za a nade ta gaba ɗaya, a nan nade su gaba ɗaya. Sannan Ubangiji ya sa mala'iku su jiro, yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Ranar da za mu tsage sama, mu caccage ta gaba ɗaya da giragizai, mala'iku su jido jido don a yi hisabi. To a daidai wannan lokaci Allah sai ya nade ta, ƙasa sai a nade, sai Ubangiji ya zo, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, zai zo don ya hisabi. Allah ka ba mu zuwa da kyau. To sai Allah ya ce mi?
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Na'am.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Hadisi ya tabbata daga Sa'id ibn Jubairi, wanda malaman hadisi suke ce masa mujibud da'awa. Yayi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, wanda suka ce mahibru hadhihi al-umma, ya ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mau'izatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe tsaye a cikin mu da wani wa'azi. Faqal, sai ce innakum mahshuruna ila Allah azza wa jal, lalle ku abin tayasuwa kuke zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, huffatan marasa takalumma, urratan azirara, gurlan marasa kaciya. Za a tayar da kowa ya zo ranar tashin alkiyama bai da takalma, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bai da tuwai da kaciya, sannan bai da mi, sannan bai da tuwahin da yake sanyawa. Sai Allah ya ce kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Sai aka karanta wannan aya, kamar yadda muka fara farkon halitta, Allah ce za mu maishe ta, alkawali muka wakan mu, lalle mu sai mu aikata haka. Sai aka kawo tun haya wannan hadisi. To sai Allah madaukakin sarki ya ce mi?
ولقد
Wala kad katabna, na'am.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها في عبادي الصالحون.
Wala kad katabna, Allah ce tabbasa haƙiƙa mun rubuta fi zaburi cikin littafai min ba'di dhikri, bayan ambato, annal arda, lalle ƙasa, yarisuha ibadiyas salihun, lalle bayan Allah salihai su za su gade ta. Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa lalle wannan ƙasa to za a ba da gadon ta ga mutanen kirki. Inna fi hadha
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Sannan
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah madaukakin sarki ce inna fi hadha, lalle cikin wannan labalagan akwai ida sako, amma li qaumin, ga mutane, Abidina, masu bauta Allah. Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce wa ma arsalnaka, kai ba mu aiko ka ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, illa rahmatan, face rahama, lil alamin, ga talakan duniya. Lalle manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne ya zamo rahama ga mutanen duniya gaba ɗaya. Daga cikin rahamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, akwai annabawan da Allah ke cewa ya faɗi abin da yake so a bashi. Aka zo aka gaya ma Annabi sai ya ce wa inni ikhtaba'atu da'awati shafa'atan li ummati yawmal qiyamah. Allah ya ce ma kowane annabi ya faɗi da yake so, ni na ɓoye addu'a ta da abin da nake buƙata ga Allah don ya zama ceto ga al'umma ta a ranar tashin alkiyama. Kaga wannan ya zama rahama. Sa'annan manzo sallallahu alaihi wasallam ya wani cewa za a yi sahu 120 cikin aljanna, sahu 80 ni na manzon Allah da al'umma ta magoya bayana, ya ce sahu 40 annabawa da magoya bayan su. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na da magoya baya a ranar tashin alkiyama. Wata mata ta zo cikin ƙasar Najran, ta zo ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwala, ta ce murli bi malillah, ka yi umarni a bani dukiyar Allah wanda ba dukiyarka ba, ka ba da dama a bani dukiya. Manzon Allah ko da ya diba alamun shaka ya lallake masa ga wuya, manzon Allah ya murmushi ya ce to sakani. Ta sakai, sai manzon Allah ya ce a dibi dukiya a bata wanda ba ta shi. Kaga wannan duk rahama ne, tausayi ne. In kai na ka san baiwa ko ba haka baka yi haka nan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. An gane ko? Ya zama tausayi, ya zama rahama ga halittu. Na'am.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Na'am, sannan.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
To Allah madaukakin sarki ya ce kulka ce inna ma yuha ilayya, wahayi ake mini, annama ilahukum ilahun wahidun, lalle abin bauta ku ya ku bayan Allah, abin bauta ku shine Ubangiji makaɗaici shi kadai. Fa hal antum muslimun, shin za ku mika waya zuwa gare Allah? Shine abin bauta ku shi kadai, bai da wani abokin tarayya. Za ku mika wayan ku zuwa ga Ubangiji ku bauta masa shi kadai? Fa in tawallau, idan suka juya, fa qul ka ce azantukum ala sawa, ni kan ina mai muku sanarwa, ina mai muku shela akan abin da ni faɗa muku shine daidai. Wa in adari aqribun am ba'idun ma tu'adun. Wa in adari, lallai idan sun sani, in ba su sani ba kai ka sani, aqribun am ba'idun ma tu'adun, shin abin gada an kai muku alkawali kusa yake ko nesa yake? Lallai in su ba su sani ba, kai manzon Allah sa sama Allah ya sanar da kai. Innahu ya'lamul jahra min alqawli.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
To innahu, lalle shi Ubangiji, ya alamul jahara, Allah ya san abin da ake bayyanawa, min alqawli, na zance, duk abin da mutum za shi Allah ya sani. Sannan wa ya alamu ma taktumun, Ubangiji yana sanar da abin da mutane ke boyewa. In ka zo wani wuri kai wani abu kana ganin babu wanda ya gani, Allah ya sani, yana sanar da aikin da bawa yayi. Wa in adari la Allahu fitnatu.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Na'am.
قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Wa in adari, Allah ya ce lallai ni na sani, la'allahu fitnatun lakum, yana yawa wata jarabawa ta Allah yayi zuwa gare ku, wa mata'un ilahin, kuma jin daɗi ne Allah ya baku zuwa wani lokaci. Qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji na, hukum bil haqqi, Allah kai hukunci da gaskiya, wa rabbuna arrahman, kuma ubangijin mu mai tausayi, almusta'anu ala ma tasifun, kuma shine mai taimako akan abin da kuke siffantawa da shi. Ina ganin ƙarshen sura ta tsaya, kuma nan ya kamata mu tsaya insha Allah. Wani sati sai mu ɗora sabuwar sura. Alaramman da ke jan karatu ya samu admission, ya yi tahiya, yana neman addu'a. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kai shi lafiya, Allah madaukakin sarki ya sa kuma a samu natijar karatun da an ka ta yi. Allah ka ƙara amintar da mu a wannan ƙasa tamu, ya ba mu zama lafiya. Insha Allah ga sabon ustazu na mun samu. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen halci Allah ka yafe muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.